A cikin wanda aka kashe jiya a 'yan ta'adda, ɗayansu ɗan ƙasar Faransa ne. Baturen Faransa ya zo tare da 'yan ta'adda kuma yana cikin 20 kin da aka kashe. Niger, a ce sojin Faransa ya biyo 'yan ta'adda har ya zamanto cewa an kashe shi. Babban magana. Menene muke so yanzu Baba Cani ya ƙara faɗi mana? Bayan ya fito mana dalla-dalla ya faɗa mana su wane ne maƙiyanmu. 'Yan Nijar, menene muke so don mu gane wannan tafiya? Sojin ƙasar Faransa, ko mu ce ɗan ta'addan ƙasar Faransa, yana cikin wanda aka kashe shekaran jiya na a Niamey. Haba 'yan Nijar, haba 'yan AES. Babban magana. Kamar yadda kuka ji, a cikin 'yan ta'adda 20 wanda sojawanmu suka kashe, ɗayansu ɗan ta'adda ne daga ƙasar Faransa, farfarin hwata cikin wanda aka kashe. Baba Cani jiya da maraice ya tayi ha escadrille don ya jinjina ma sojawa na aikin da suka yi. Sannan kuma bayani officiel daga hukumar Niger ta hiddo mana na cewa menene ya faru, sojawanmu me muka samu a cikin su, wasu nasara suka yi, ko kuma in akwai asara, wata asara muka yi daga wajen 'yan ta'adda. Babba asara wanda sojawanmu suka ƙona 'yan ta'adda sosai, suka musu fatataka. Wasu bidiyoyi ka da fotuna ba ma kowa zai iya kallo ba. Detail dai dalla-dalla da gaugawa ya hito officiel kenan daga hukumar mu abin da ya faru. Suka ce wasu 'yan ta'adda suka zo a bisa babur, a bisa mashin, wanda sun kashe wutacen baburkin, suka fara kai hari ga base wanda ake kiran shi San'an, wanda wuri ne da inda sojawan Faransa suke zamne a Niamey, kuma duka cikin hili ne wanda akwai hilin jirgi, akwai wannan wurin, kuma wannan wurin nan ne inda a yau sojawan ƙasashen AES suke aiki daga nan. A wannan atakin sojawanmu nan da nan rahoto ya ce suka maida suka yi fatattaka da wa'innan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan wurin gudun su har suka yi harbabuka, wanda harbabuka nan har suka shiga cikin hilin jirgi kuma suka taɓa wasu jirage guda uku. Asaran da muka samu ta wajen mu a Nijar, alhamdulillah, babu ko sojin ɗayan Nijar da ya rasu, babu kuma wani ɗan Nijar da ya rasu, amma dai sojawa guda huɗu namu na Nijar sun ji mu, muna yi musu fatan su tashi su warke lamun lafiya. Sannan kuma cikin jehe-jehen bama-baman da 'yan ta'adda suka yi, akwai wata matattara, wata ma'ajiya ta kartushi wanda ta kama da wuta. Daga gefen 'yan ta'adda, sojawanmu sun kashe ɗan ta'adda 20 fatattaka, wasunsu a lokacin nan da aka je aka yi interview, wasunsu kuma aka bibiye su ta sama da ƙasa, aka cin musu, aka kashe su. Sojawanmu sun kama 'yan ta'adda 11 wanda ana nan yawancinsu sun yi muguwar cijimuwa. Muna fatan insha Allah su halaka su ma da sauransu in bayan mun ƙara ɗaukan labarin. Abun mamakin a nan, a cikin 'yan ta'addan nan, ɗayansu ɗan ta'addan ƙasan Faransa ne. An kashe shi a cikin wani ta'addan, tun da sojawanmu in sun kai amma hari su kashe 'yan ta'adda ba bambanta za su yi wane ne da wane ne ba, kowa ya zo tashi za su yi da shi. Cikin wanda aka kashe, an kashe ɗan ƙasar Faransa guda. Baba Cani Adamu can ya tayi escadrille, ya tayi zone sai yankin nan don ya jinjina ma sojawa, ya yi musu godiya na jarumtakan da suka yi tare da su, tare da partenaire kinmu, ya ce wasu daga ƙasar Rasha. Nan abun da ya kamata gaskiya mu 'yan Nijar mu tashi mu ɗarma takalminmu, mu sa sintirkinmu, mu zame, mu goya ma sojawan nan namu baya. Harin da aka kai na a cikin base san yankin nan, ana zancen cewa uranium kin da Niger take neman ta saida yana aje ne a cikin wannan kamfanin tsakanin nan ko tsakanin aeroport nan dai wannan gefen. To wa'annan 'yan ta'addan ko ba su samu hanyar da suka hidda da wannan uranium ba, idan suka tadda wajejen container kin uranium kin nan, suka sa musu bama-bamai, suka sa musu wuta, uranium kin nan idan ya kama da wuta, Niamey gaba ɗayan ta ce cikin haɗari. Cikin lokacin nan ana iya samun cikin gaugawa ƙasashen duniya su ce ga abu nan wanda ya shafi lafiyan ɗan adam gaba ɗaya, su aiko mana sojawa a cikin capital don su ce don a kare da wannan matsalan da ta faru ne. Akwai wasu wanda in ka shiga, idan duniya duka ta mata ko hukumanka ko sojawanka bayan da za su yi, sai dai su dakata, tunda za su ce ne ga uranium nan ya tashi yana kashe mutane, zai shiga cikin ma ƙasashe na makwabtanmu daban-daban, dole a so yanda aka zo, dole a samu yanda aka kare shi. Hadari ne na kirki abun da ya faru nan, tunda wuri ne strategic, banda ma zancen uranium, base aérienne kenan ta yi akwai drone drone na ƙasashenmu da ƙasashen AES, tunda daga nan ne ake operation kin ka force unifiée na AES. Baba Cani da sunaye ya kirayi Emmanuel Macron da Alassane Ouattara da Patrice Talon.
Ya ce musu Ya ce mun jima muna sauraron su suna yin hau-hau irin na karnuka.
Zuwa ga masu ɗaukar nauyin wannan attack da ya kasance ana kai a cikin ƙasashenmu na AES. Inda yake cewa, mun jima muna sauraren haushin da Macron, Alassane Ouattara, Patrice Talon ke yi, saboda haka su ma su shirya domin sauraren mu yanzu.
Nan Baba Tchiani idan muna magana, shi ba ɗan siyasa bane da zai zo yana ɓoye-ɓoye yana kewaye-kewaye. A ce a cikin 'yan ta'adda da suka kawo mana hari a Niamey akwai ɗan ƙasar Faransa, kuma mun san da cewa akwai ajiyoyin sojawa a cikin Benin.
Ƙarshen saƙon da ya tura. A nan shin wani saƙo ne Baba Tchiani yake ƙoƙarin isarwa a cikin watan huɗubar da ya yi?
To gaskiya dai kam Baba Tchiani yana hitawa ne ƙarara ba tare da ɓoye-ɓoye ba, yana gaya ma maƙiyanmu na cewa su nisance mu.
Shin yana nufin yanzu Nijar ita ma za ta mayar da martani ne, ko kuma Nijar za ta ɗauki wani mataki ne, ko kuma akwai abin da yake nufi a cikin wannan message?
'Yan Nijar, tashi mu tashi mu yi ta kanmu, mu goya ma shugabannin nan namu baya.
Idan har kun gane wani abu ne yake nufi, ku rubuta mana shi a ƙasa saboda gabaki ɗayan mu mu amfana.
Mu yi ƙoƙari mu kare ƙasarmu da kanmu. Yau wannan tsaron ba na sojawa bane kaɗai.
Abin da za mu ce a nan shine Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu da ma al'ummar mu gabaki ɗayanta.
Muna ƙara kiran 'yan Nijar gaba ɗaya da mu nisanci ta'addanci, mu daina.
Duk wani abu da wani